Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kama muku littattafai masu ƙayatarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Muhammad Ɗansudu. Idan za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, a hankali ta tura ƙofar ɗakin gami da yin sallama. Bai amsa mata sallamar ba, amma ya ɗaga kai ya dube ta kafin ya ci gaba da ƙurawa bango ido. Zaune yake a gefen gado, ta ce masa, "Ina son na yi magana da kai." "Ba ni da lokaci." "Ba zan ɓata lokacinka ba, ki bari sai da safe. Ni yanzu nake son mu yi magana da kai saboda ba zan iya kaiwa safiya a gidan nan ba." Kuma duban ta yi a karo na biyu, sai dai wannan karan dai ya tsayar da idanuwansa a kan fuskarta. Abinda ta faɗa ne ya bashi mamaki, ko kuma yanayin furucin nata da ta faɗa babu karya harshe a cikinsa. "Ba za ki kai safiya ba?" "Eh, ban gane abin da kike nufi ba. Na gaji da zaman da babu ƙauna a cikinsa, na gaji da zaman da aminci ya karanci a cikinsa. Ni fa na gaji da zama da mutumin da baya ɗaukata da muhimmanci. Na gaji." "To me kike so a yi?" "So nake ka rubuta min takarda." "Wace irin takarda kuma?" "Takardar saki mana." "Saki?" "Eh." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Zambur ya miƙe tsaye kamar wanda aka tsira wa allura a gadon baya. Alamun tsoron da ke kan fuskarsa ya ƙaru. Ƙurawa juna ido suka yi sa'i guda, haushi da tausayin Nuraini suka cika mata zuciya. Haushin ƙin sanar da ita abin da ke damunsa da yadda kwata-kwata ya sauya rayuwarsa kamar ba Nurainin da ta sani ba. Haushin irin yadda ya yi watsi da rayuwarta, yana ɗaukar ta da wani muhimmanci, tana farin ciki da farin cikinsa, kuma tana baƙin ciki da duk wani abu da ke baƙanta masa rai. Don haka menene kuma me yasa yake ɓoye mata? Sai a yanzu da suka tsaya dab da dab ta fuskanci irin yadda mijin nata ya rame, ya jeme, duk ya fita daga hayyacinsa, kamar wanda aka sanar da shi adadin kwanakin da suka rage masa a duniya. Wannan ne dalilin ta na jin tausayinsa. "Falmata, kin ko san abin da kike cewa?" Ya tambaye ta a cikin wata matsoraciyar murya. "Abin da nake so kawai shine ka sake ni." A daidai lokacin ne idanuwanta suka cika da kwalla, zuciyarta ta gama raunana. Ta so Nuraini, tana son Nuraini, tana kuma sa ran za ta ci gaba da son sa har zuwa ƙarshen rayuwarta. Ta fi kowa damuwa da halin da yake ciki, ita kanta bata ji daɗin abin da ta faɗa masa ba. To amma ganinta idan har yanzu Nuraini na son ta, zai sanar da ita abin da yake ɓoye mata, sirrin da yake cutar da rayuwarsa, sirrin da ya lalata jin daɗi tare da rushe katangar ƙauna da suka yi shekara da shekaru suna ginawa shi da Falmata. "Abin da kake min ya isa haka, na gaji da zama da kai, na kasa ƙarasa magana ta yi sakamakon fashewa da kuka, kuka mai ƙona zuciya, kukan da ya taimaka wajen ƙarasa rikita Nuraini. Juyawa ta yi da zummar ficewa daga cikin wannan ɗaki, da hanzariyar ko hannunta yana mai bata haƙuri cikin raunananniyar murya. "Don Allah Falmata, ki haƙuri, kada ki tafi ki bar ni ne kaɗai. Idan kika tafi kashe ni za su yi." Nan take hawayen da ke fuskarta ya kafe, bugun zuciyarta ya ƙara sauri, kafin sannan a hankali tsoro ya samu matsugunniya wani ɓangare na zuciyarta. "Kada ki tafi ki bar ni ni kaɗai, idan kika tafi kashe ni za su yi, kashe ni za su yi." Maganar da Nuraini ya faɗa mata ita ce take ta faman maimaituwa a cikin kwakwalwarta. A hanzarce Falmata ta juya tana mai duban doguwar fuskar Nuraini. Su waye za su kashe ka? Akwai yina da karkarwa a muryarta yayin da ta tambaye shi. Har ya buɗe baki da zummar ya yi mata magana, sai kawai ta ga ya kalli gefe, tabbas baya son ya faɗa mata. "Su wane ne za su kashe ka?" Da kuma tambayar sa a karo na biyu, yana ta ƙura masa ido tamkar wacce ke ƙoƙarin ganin amsar a rubuce a kan fuskarsa. A daidai lokacin wayarsa da ke ajiye a kan tebur ta soma ruri.
Sai da ya kalle ta kafin ya je ya ɗauki wayar. Kallon da ya mata sai da ya bata tsoro, domin kallo ne mai cike da zargi. To amma kan wani dalili zai zarge ta? Da ya amsa wayar bai yi magana ba, wani abu ake faɗa masa, yana juyewa ta ga jikinsa ya soma karkarwa kamar wanda zazzaɓi ya lulluɓe shi. Nan take gumi ya soma tsatsafo masa. Waɗanda ke ƙoƙarin kashe ka ne suka yi maka waya? Su wane ne? A ina suke? Menene haɗinka da su? Ko tambaya ɗaya bai amsa mata ba, ya ci gaba da karkarwa abinsa. To mu je mu sanar da jami'an tsaro. Sun fi jami'an tsaro ƙarfi. Ita numfashinta a hanzarce, sannan a lokaci guda ya ɗauki makullin motarsa da ya ajiye a gefen gado, da sauri ya nufi ƙofa. A hanzarce ta sha gabansa. Ina za ka je? Kada ki damu, yanzu zan dawo. To mu tafi tare. A ki jira ni, ba zan jima ba. Na ɗauki alƙawarin da zaran na dawo zan sanar da ke abin da baki sani ba. Yana faɗin haka ba tare da ya jira wani martani ba, ya nufi ƙofar gida a guje. Ta so ta bi bayansa, to amma yanayin da ta gani akan fuskarsa ya sa kawai ta bi bayan nasa da kallo, don ba zai taɓa yarda su tafi tare ba. Shin wane ne ya kira shi a waya? Wace magana ya faɗa masa? Kuma shi Nurainin da ya fita yanzu ina zai je? Me kuma zai je ya yi? Kasa zama tai kuma kasa tsayuwa tai a wuri guda, yayin da take ta faman nanata abin a ranta. Al'amari mai rikitarwa, wasu ne suka saka mata miji a gaba, sun hana shi jin daɗi, sun gallabi rayuwarsa, kuma daga ƙarshe suna barazanar halaka shi. To su wane ne waɗannan? Sun fi jami'an tsaro ƙarfi. Da tana abin da Nuraini ya faɗa mata, to su wane ne har da za a ce sun fi jami'an tsaro ƙarfi? Da ƙarfi ƙirjinta ya buga sa'ilin da ta tsaya cak a tsakar ɗaki kamar wadda aka yi wahayi. Kalmar ta faɗo ƙwaƙwalwarta, mafiya. Ta taɓa sanin wani abu game da wannan kalmar. Ta taɓa samun labarin cewa akwai ƙungiyoyin da suka fi hukuma ƙarfi, kuma ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na da alaƙa da wannan kalma ta mafiya. Shin da gaske ne akwai ire-iren waɗannan ƙungiyoyin ma? To idan akwai, hakan na nufin mijinta ma yana ɗaya daga cikinsu ne? Da ya ƙoƙarin korar wannan tunani daga cikin ƙwaƙwalwarta, amma ga mamakinta sai ta ji ta kasa. Idan har a ce mijin nata a cikinsu yake, me zai sa su takura wa rayuwarsa? Idan kika tafi kashe ni za su yi, sun fi ƙarfin jami'an tsaro. Bayan dogon tunani da ta yi, ta yanke shawarar neman ƙarin bayani game da wannan kalma. Akwai wani tsohon ma'aikacin jaridar tasu ta zo ɗaya shi da Falmata. Yaya yake a gidan rediyo, don a can ne ma suka fara haɗuwa. Duk da cewar yau shekara 2 da barin aikinsa kwata-kwata, amma yana matuƙar taimakawa Falmata a aikace-aikacen da take yi na gidan rediyo. Yana samun mata muhimman bayanai duk abin da ya shige mata duhu game da sha'anin aiki. Da zarar ta buga masa waya za ta samu amsa. Sunansa Muhammad Lawal. Bata taɓa buga masa waya da daddare ba sai yau. Bai taɓa nuna ƙosawarsa da ita ba. Ko yaushe a shirye yake da taimaka mata. Yana yawan sauraron shirye-shiryen da take gabatarwa. Sau da yawa yakan buga mata waya ya bata 'yan shawarwari ko kuma ya ƙarfafa mata gwiwa. Bayan da suka gama gaisawa ta ce, "Don Allah ƙarin bayani nake nema game da mafiya." Mafiya? Eh, wani rahoto nake son haɗawa. Shiru ne ya biyo baya har sai da ta yi tsammanin ko layin ne ya katse. Ta ce, "Hello? Eh, ina jin ki Falmata. Kika ce kina son haɗa rahoto akan mafiya?" Eh, to me zai hana mu bari sai gobe na turo miki da bayani ta yanar gizo? A ba wani dogon bayani nake buƙata ba, kawai dai so nake na san ainihin ma'anar kalmar da kuma shin da gaske akwai wasu mutane da ake kira 'yan mafiya? Kai haƙuri, na san na takura. A babu wani zancen takura Falmata. Kawai dai mamaki na yi na ji kina son rubutu akan abin da kowa ke tsoron rubutawa. Duk wasu ƙwararrun masu sharhi a jaridu da mujallu na tsoron yin magana akan waɗannan mutane, akan kuma wannan batu. Marubuta ma na tsoron rubutu a kai. Masu shirya fina-finai suna matuƙar taka tsantsan wajen shirya shirye-shirye irin waɗannan da suka shafi. To me yasa kowa ke ɗare-ɗare da wannan batun? Ta tara hanzarinsa. Saboda da gaske akwai mafiya, akwai kuma 'yan ƙungiyar mafiya. Sai da ƙirjinta ya buga da ƙarfi sakamakon jin abin da ya faɗi. Duk da haka dai sai da ta kuma yi masa wata tambaya. To menene ma mafiya ɗin? Kuma su wane ne 'yan mafiya? To, ita dai wannan kalma ta mafiya da ake sa ran ta fara fitowa ne daga wani gari mai suna Sicilia. A harshen mutane suna cewa mafiya su. Ta samo asali ne daga karyayyen harshen Larabci. Asalin kalmar a rubuce ita ce mahayas, a turance kuma aggressive, boasting, bragging. A hausance kuma za mu iya cewa barazana ko kuma zuzutawa. To amma akwai ƙaulin da aka ce yadda kalmar take a Larabce ita ce marfud, a Turance rejected, a Hausance kuma rabuwa da abu ko kuma ƙin amincewa. Akwai wata kalma ta Turanci da ake amfani da ita wajen ƙoƙarin fassara wannan kalma ta mafiya. Kalmar kuwa ita ce swagger. A Hausance za mu iya cewa taƙama, amma yadda ainihin kalmar take da kuma yadda take nufi tun shekarar da aka fara ƙirƙirar mafiya na nufin tudun mun tsira. Wato wata ƙungiya ce da aka fara ƙirƙirar ta a asirce, wacce ta dinga yin yaƙi da shugabanni tun a ɗaruruwan shekaru da suka gabata a wannan gari na Sicilia da ke can ƙasar Italiya. Tarihi ya nuna cewa garin Sicilia shine garin da ya fi kowane gari muni ta fuskar cin hanci da rashawa, fashi da makami, ƙwace, kisan kai, tare da duk wasu gaggagaggan laifuka na danne haƙƙin bil'adama. A wancan lokacin shugabannin majami'u ne ke mallakar jama'a, don haka jami'an tsaro duk a ƙarƙashin ikonsu suke. Wannan ne yake bawa shugabanni damar cin karensu babu babbaka ta hanyar ƙwace wa talakawa filayensu na noma. Ganin yadda abin ya yawa ya sa waɗanda ake zalunta yin wani gangami a asirce don ƙwato haƙƙinsu. Doka ta farko da suka fara kafawa a tsakaninsu ita ce ƙa'idar yin shiru, abinda a harshen suke kira omertà. Sai da ta kai ta kawo, ko da mutum baƙo ne idan ya shigo garin Sicilia ya yi tambaya, matuƙar wanda ya wa tambayar ɗan ƙungiya ne, to ba zai ba shi amsa ba, ko da kuwa ya san amsar wannan tambaya, saboda yarda da suka yi da bin wannan ƙa'ida ta yin shiru. Sai ƙa'ida ta gaba da suka bi, yi wa hukuma tawaye da bijire mata akan dukkanin dokokin da ta sharɗanta. Sai dai da suka fara kiran sunan ƙungiyar tasa sun kira ta ne da Family ko Cosca. Shugaban ƙungiyar ana kiransa da suna Boss ko kuma Godfather, wanda ko da yaushe ke amfani da dukkanin ƙarfinsa don ganin ya share wa mutanensa hawaye. Sai da aka wayi gari ire-iren waɗannan ƙungiyoyi da suka yi ƙarfi sosai har ta kai ta kawo suna shugabantar wasu yankuna a sassan wannan gari na Sicily, kafin su yaɗu zuwa wasu ɓangarori na ƙasar Italiya. To amma a ƙarni na 19 ire-iren waɗannan ƙungiyoyi suka koma aikata miyagun laifuka da suka haɗa da kashe-kashe tare da ƙoƙarin karɓar iko da ƙarfin tsiya. Manyan attajirai da ɓangarorin gwamnati suka dinga amfani da waɗannan ƙungiyoyi suna cimma miyagun manufofinsu. Rahoto na farko akan mafiya da aka fara rubutawa a duniya an rubuta shi ne a shekarar 1876. Wani babban jami'i a cikin gwamnatin ƙasar mai suna Leopoldo Franchetti, wanda ya kira ƙungiyar da suna Industry of Violence. Amma wasu na alakanta fitowar kalmar mafiya da aka santa sosai tun a wani wasan kwaikwayo da aka shirya a ƙasar Italiya a shekarar 1863. A cikin wasan an nuna bayyanar wannan ƙungiya a wasu gungun masu aikata laifi da ke kulle a gidan yari. Amma hukumance kalmar mafiya ta bayyana ne a shekarar 1865. Amma akwai wani shugaba da aka yi a ƙasar, shi ne ya ƙaddamar da yaƙi akan ire-iren waɗannan ƙungiyoyi tun a shekarar 1920. Bincike ya tabbatar da cewa a shekarar 1925 watan Oktoba an kama 'yan waɗannan ƙungiya aƙalla mutum 11,000. Duk da haka wasu sun samu sun gudu, wasu kuma sun koma ƙasar Amurka da zama, wasu kuma sun gudu zuwa ƙasar Canada da dai sauran ƙasashen Turai. Ana ganin wannan ne dalilin da ya sa ƙungiyar mafiya ta faɗaɗa zuwa sassa daban-daban na duniya. Sai dai bayan kammala yaƙin duniya na biyu, ƙungiyoyin sun sake yin ƙarfi na mamaki a ƙasar Italy. Shin akwai ire-irensu a cikin ƙasar nan? Karo na farko da ta tara hanzarinsa, tun sa'ilin da ya so mai mata dogon bayani. Tabbas akwai su, amma ba da tarihin asalin kafuwarsu a wannan ƙasa. To me yasa ake jin tsoron su? Saboda sun mallaki ƙarfi na musamman mana. Suna da yawa a cikin dukkanin wasu ɓangarori na al'umma. Suna da yawa a cikin ƙanana da kuma manya-manyan ma'aikata. Ana zargin suna gudanar da duk al'amuransu cikin duhun dare. Ba a iya jin motsinsu, ba a iya ambatar sunayensu, ba a gane kamanninsu saboda yadda da ƙa'idar sirri. Duk mutumin da zai kawo musu tarnaƙi da wuri suke ganin bayansa. Mutane ne ba su da tausayi, waɗanda ko kaɗan ba su da imani. Mahaifi zai iya kashe ‘yarsa, miji zai iya hallaka matarsa, uwa za ta iya gamawa da ‘yarta. Matuƙar hakan na nufin yin biyayya ga ƙudurce-ƙudurcen ƙungiyar asiri. Shin neman kuɗi ne kaɗai abin da ke sa a shiga cikin wannan ƙungiya? To, haka mutane da dama dai suke tsammani, amma hakikanin gaskiya ba neman kuɗi ne kaɗai ke kai mutane shiga irin waɗannan ƙungiyoyi ba. Wasu na ganin kasancewa cikin ƙungiyar garkuwa ce a gare su game da duk wata matsala ta rayuwa. Suna bauta wa ƙungiyar saboda imanin da suka yi na cewar za ta kare su, za ta ɗaukaka matsayinsu, za ta ba su duk abin da suke so, Ko da ko hakan na nufin a yi kisan kai. To amma ya aka yi ka san duk waɗannan bayanan? Ko kai ma ka taɓa shiga? Idan na taɓa shiga, ya za a bar ni na fita? Ai idan aka shiga ba a fita, sai dai mutuwa. Idan mutum ya yi ƙoƙarin fita fa, a kwanansa ya ƙare. Kana nufin su 'yan ƙungiyar ne za su iya kashe ɗan cikinsu? Eh, dalilai uku ne ke sa su zartar da hukunci a kan ɗan cikinsu: idan mutum aka umarce shi ya aikata abu ya ƙi aikatawa, idan mutum ya sanar da sirrin ƙungiyar ga wani wanda ba ɗan ƙungiyar ba, ko kuma kusancin da ke tsakaninsu. Sai laifi mafi girma shine mutum ya yi ƙoƙarin ficewa daga cikin wannan ƙungiya. Tsoro ya lulluɓe Falmata. Idan har Nuraini ɗan ƙungiyar ne, to wanne daga cikin waɗannan laifuka ya aikata? Wace dokar ya karya? Ƙa'idar sirri? Bai taɓa sanar da ita sirrin ba. To ko dai so yake ya fita daga cikin ƙungiyar? Tsoron da ke tattare da ita bai hana ta ci gaba da sauraron bayanin Muhammad Lawal ba. Ƙungiyar asiri sun san hanyoyi da dama na kawar da ɗan adam daga doron ƙasa. Suna sa ciwon kai, suna iya ɗora wa mutum cutar hawan jini. Idan suka ga dama, akwai hanyar da za su bi su haukatar da mutum ko su turo shi daga kan bene, sai a yi tsammanin zamewa ya. Suna iya ƙirƙirar gobara tare da haddasa hatsari a kan titi. Suna iya nisantar da jirgin ruwa tare da kakkaɓo jirgin da ke sararin samaniya. To wane ne zai iya maganin su? Allah. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce da ita, Falmata, zan baki shawara, kada ki rubuta rahoto a kansu. Cikurkuɗaɗɗen tunani ne mai tattare da tsammani da zato. Baya ga hasashe tare da yin la'akari da wasu ɓangarori na bayanan da Muhammad Lawal ya gama yi mata, suka tilasta mata yarda da cewa Nure ne ɗan ƙungiyar asiri ne. To amma tun yaushe yake cikin wannan ƙungiyar? Menene dalilinsa na shiga wannan ƙungiyar? Ta fi kowa sanin cewa Nure ne ba mutum ne mai matuƙar son abin duniya ba, ba mutum ne mai son samun wani matsayi ba. La'akari ta da hakan ne ya sa ta kasa amincewa 100% da zargin cewa Nure ne ɗan ƙungiyar asiri ne. To amma idan ya shiga ƙungiyar, menene dalilin sa na yin mu'amala da miyagun mutane? Har zuwa ƙarfe 2:30 na dare, Nuraini bai dawo gidan ba. Ta kira wayarsa har ta gaji, wayar na ta faman ruri amma bai amsa bata ba. Matukar tsoro ne ya ci gaba da lulluɓe ta, sannan a sa'i guda ta soma neman mafita wajen Ubangiji. To mai sauraro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, mai Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take.